Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na Abin Al'ajabi Baya Ƙarewa, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau muna ɗauke da wani labarin wata mata ne wanda ya yi matuƙar bamu mamaki da razanawa, wanda a wani gari, wani ƙauye wanda yake a birnin Kano. Wannan mata ta kasance tana ƙoƙarin ba ma ƙadangarun gidanta abinci a koda yaushe. Idan ta yi girki, takan cakuɗa da manja ta zuba musu saboda tausayi da yadda ta gani suna zuwa duk inda take girki. A kullum tana musu wannan abun, kwatsam sai wata rana ta ce kai, ta gaji, bata ba su wannan abincin ba. Tun daga ranar matan nan ta kwanta rashin lafiya, ake ta faman magani sakamakon wannan abincin da take ba ma wa'innan ƙadangaru. Ranar ɗaya da bata ba su ba shine abin da ya ja mata wannan rashin lafiya. Ba abun mamaki ba ne don a ce wai a cikin ƙadangarun nan akwai waɗanda ba mutane ba ne. Yayin da aka je wurin wani mai magani, shine yake sanar da mai gidanta akwai ƙadangaru waɗanda ta saba ba ma abinci. Ranar da ta ce ta gaji ta daina ba su, shine suka saukan mata da wannan cuta, wanda waɗannan ƙadangarun a cikinsu guda bakwai ba mutane ba ne, jinsin jinnu ne. To ‘'yan uwa, mu kiyaye, rayuwa yanzu ta zama abin da ta zama, banda mutane da ke cutar da ‘'yan uwansu mutane, har ta kai ga ma dabbobi suna wasu jinsi na shiga jikin dabbobi don cutar da jama'a. Bisalam, ku kasance tare da Autar Soyayya YouTube channel a kowanne ƙarshen mako, Asabar ko Lahadi, domin jin abubuwan al'ajabi wanda ba sa ƙarewa a cikin ƙasarmu.